Na zo na tarar da wani matashi na ƙofar gida ina zaune yana yunƙurin kunna sigari. Sai yake cewa da ni, "Oga, za mu sha taba?" Na ce, "A haba dan Allah, watan azumi," ina masa nasiha. Sai wani a tsaye ana ce masa Yusuf mai ƙarfi, sai ya kama maganganu yana ba uban da ya hana su su sha kayan maye ko su sha wiwi. Ban yi aune ba sai na gan shi yana takumo ni da abin da ya kama da haka yana gwara mun.
To Malam Idris, kamar yanzu ya jikin naka?
A'a, ni yanzu jikina alhamdulillahi babu dai wani rauni na a zo a gani, sai a karan hanci na da ya sa farta ya yanke ni a karan hanci na, sai kuma yanayin wuyana da muƙaƙina da nake ɗan ji yana mun ciwo. To kamar yadda ka faɗa, farko sunana Idris Usman Alhassan, wanda aka fi kira na da Ami Journalist. Ni jarida ne kuma ma'aikaci a hukumishin Hizba na ƙaramar hukumar Fagge.
Na'am.
A yau Juma'a da misalin ƙarfe 3 da wani abu haka dab da sallar la'asar, na dawo gida domin na yi wa iyali na cefane.
Na'am.
Sai na zo na tarar da wasu guggun matasa wanda mun sha zama a kansu muna tattauna matsalolinsu a wannan unguwa ta Tudun Bojuwa da ke layin Rufai da ke nan bayan makarantar Khadija Titi a ƙaramar hukumar Fagge. Sai na tarar da wani matashi na ƙofar gida ina zaune yana yunƙurin kunna sigari. Sai yake cewa da ni, "Oga, za mu sha taba?" Na ce, "A haba dan Allah, watan azumi," ina masa nasiha. Sai wani a tsaye ana ce masa ko Yusuf mai ƙarfi, an yi ittifaƙin ma bai jima ma da fitowa daga gidan kaso ba. Sai ya kama maganganu yana ba uban da ya hana su su sha kayan maye ko su sha wiwi ko nau'in kayan maye. Na ce to ni kuma dokar aiki na ta bani damar in ka sha ya kama ka na je na kai ka ofis a yi maka wa'azi ko kuma a hukunta ka. Ka ce ne wannan ya fara tada hankali, ya fara maganganu ba ji ba gani. Ban yi aune ba sai na gan shi yana takumo ni da abin da ya kama da haka yana gwara mun. Sannan daɗin daɗawa, mun sha tattaunawa da mutanen unguwa don kanya za a tunkari lamarin, saboda muna da ƙananan 'ya'ya, muna da matan aure. Wani lokacin in sun zo suna fafatawa da jami'an tsaro, ba inda yake zame musu mafaka sai gidajen mu, su faɗo gidanmu, kuma ba mu san a yanayin za su riski iyalanmu ba. Ya zama na dai ta ko ina muna cikin barazana. Wannan yasa kan ya haɗu makota da cewa su daina baro unguwanninsu gaban iyayensu suna zuwa nan kusa da mu suna kafa sansani da za su yi shaye-shaye. Sannan daɗin daɗawa, shi kansa gidan gida ne na gidan haya wanda ake da tarin zargi da ƙalubale a kansa cewa, sannan kuma an tsawatar musu kan cewa su daina buɗe gidan. To amma da 'yan shaye-shayen sun zo sun kwankwara musu sai su buɗe gidan, sai ya zama na ya zama mafaka da matattararsu. Sannan a kusa da inda su yin shaye-shayen akwai wani kemis da ake da ƙwaƙwaran zargi a kansa cewa shine yake kawo musu duk wasu nau'ika na kayayyakin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Malam Usman, a wannan gaba nake mai kira da roƙo ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da shugaban ƙaramar hukumar Fagge, Honorable Salisu Usman Masu, da sauran rundunonin tsaro masu yaƙi da sha da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da su kawo ɗauki a wannan unguwa ta Tudun Bojuwa a layin Rufaida bayan makarantar Khadija Titi. Waje ne da ya ƙaurin suna, ba irin kayan maye da nau'ikan kayan mayen da ba a siyarwa, wanda kuma mutanen unguwa sun zuba musu ido saboda mutum yana tsoron kar a illata shi ko kar a burma masa wuka ko abin da ya yi ma da haka, an rasa mai tsawatarwa. Sannan a wannan gaba nake jinjina ga shi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, Sarki Mai Gatari. Shi ne mutum farko a jami'an tsaro da ya kira ni mun jaje, kuma ya bani tabbacin cewa da yardar Allah jami'an su za su yi abin da ya kamata wajen ganin shi wannan bawan Allah ya zo hannu, domin dukan da ya mun bai daki banza ba. An ya jaddada ya ce in an daki ɗan jarida shi aka daka, sannan in an ci zarafin ɗan Hizba shi aka ci zarafi, domin shi ma mutum ne mai takama da addinin musulunci, kuma mutum ne da Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ya wajaba a kansa.
To Malam Idris, kamar yanzu ya jikin naka?
A'a, ni yanzu jikina alhamdulillahi babu dai wani rauni na a zo a gani, sai a karan hanci na da ya sa farce. Kasan irin mutanen nan ba kasafai suke yanke farce ba, sai ya sa farce ya yanke ni a karan hanci na, sai kuma yanayin wuyana da muƙaƙina da nake ɗan ji yana mun ciwo. Amma dai lallai lallai ina roƙo, saboda a yi la'akari da gudunmawar da 'yan jaridu suke bayarwa wajen isar da saƙo, wajen tsayawa a tsakiya tsakanin su da tsakanin gwamnati. Su ne suke tsayawa a tsakiya tsakanin al'umma da gwamnati wajen ganin an ɗauki saƙon al'umma an kai wa gwamnati. Lallai lallai ina kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran rundunonin tsaro su bi min haƙƙina, in dai ina da haƙƙi su bi min haƙƙina. Sannan kuma ina kira ga shi kwamishinan yaɗa labarai, Kwamar Ibrahim Waiya, da Allah don annabi, wannan ba ni kaɗai ba ɗan jaridan da aka taɓa cin zarafi. To ya kamata in ma neman haɗin kai zai nema a wajen 'yan majalisun dokokin Kano, yi wata doka wacce za ta tanadi wani ɗauri na adadin shekaru ga duk wanda aka samu ya ci zarafi. Da wannan roƙo na yi ne ba wai don karan kaina ba, na yi ta ne mun sauran 'yan uwana 'yan jaridu, la'akari da cewa an daɗe tun bayan mutum ya je ɗauko rahoto a buge shi, mutum ya je ɗauko rahoto a yi masa barazana da rayuwa, mutum ya ga wani abu na gyara yana son a gyara a nuna, kuma ma abin takaici wasu a uwanka ma abokanan aikin su ne za su ke ganin laifinka idan irin wannan abin ya faru, cewa ko ka saba wa dokar aiki, suke kawo misali wanda mu ma muna kan wannan misalin. Mun sani lafiyar mu ita ce matakin farko, amma a matsayinka na ɗan adam mai kishin addini ba zai yiwu ka ke gani kana rayuwa da irin mutane
Irin ma a ce kuma watan azumi.
Gashi watan azumi kake ganin abin yana faruwa yau da gobe, a ce wata ran ba za ka yi magana ba. In dai ka tsinci kanka a cewa irin wannan za ta faru ka kasa yin magana, abin tuhuma ne abin da ya shafi imaninka.